Abokin matata, na ga sharrin bestie a gidana har a ɗaki.
Ba ruwan sanyi ki bashi bane, ki bashi mana.
Ka dawo dama?
Bismillah mana, ka ɗauka ka sha mana. Na ƙoshi, na ƙoshi. Nadiya, baƙo kika yi ne?
Ɗan uwana ne ya zo mu gaisa.
Ɗan uwanki ne? Ok. Kuma fa gashi kuna kama da shi. Sai dai kuma ya aka yi ban san shi ba.
Ba a gari yake karatu ba, shi yasa ba ka san shi ba.
Sai dai shi yayan naki na ga kamar yana ɗare-ɗare, ya ƙi ya saki jikin shi. Kamar ba a gidan ƙanwarsa yake ba. Ya kamata ka yi mana nasiha a matsayinka na babban yaya. Kaga dukkan mu nan ƙannenka ne. Kai, ƙarya kuke yi fa, ya kamata, Nadiya, ya kamata ku gaya min gaskiya. Kin ji na gaya miki ko? Menene tsakaninku da shi? Ya kamata ki sanar da ni tun da wuri. Wannan ba yayanki ba ne. Kana nufin kai abokin matata ne, bestinta ko? Dan ƙarfin hali kuma shine ka shigo min har cikin gida. Nadiya, irin tarbiyyar da aka koya miki kenan a cikin gidanku? Tarbiyyar kawo besti har cikin gidanki, wai abokin ki ɗauko shi ki kawo shi har cikin gidan aurenki. Kai, me ya kawo ka cikin gidana?
Inna lillahi wa inna.
Me ya kawo ka cikin gidana?
Dan Allah kai haƙuri.
Me ya kawo ka cikin gidana?
Wallahi ɗan uwana ne, sai kashe shi.
Me ya kawo ka cikin gidana?
Zai mana kisa, dan Allah ka yi haƙuri.
Me ya kawo ka cikin gidana?
Wallahi ɗan uwana ne, kai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Kai, na jima ban je ni karkara na samu kwatan yakuwa na zuba ba. Kai, duk zaƙin kunun kanwa bai kai ɗimame ba. Duk darajar tuwon tsari in ya kwana. Kai, wani abu sai mun je Kujuru, billahi lazi. Duk da hajiya tana bani shinkafa jalof, amma da zan samu tuwon tsari a ce ya kwana ya kama jikinsa. Kai, Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Allah, tuwo ya yi. Saurayi, lafiya?
Kunama ta cija.
Kunama ta cije ka? Kai harama a dandaka yakuwa a shafa. A saka mata yakuwa.
Mai gadi. Kai.
Ye, ye, ai. Alhaji.
Haka ake aikin gadi?
Gyangyaɗi na fara, wallahi ban shirya ba. Billahi lazi ban san ya sace ni ba. La ilaha illallah. Wallahi ban shirya ba.
Duk wata ina biyan ka, bana tauye ma haƙƙinka. Amma kuma me yasa zaka dinga yi min wasa da aiki? Ka tsaya kana barci, barci aka ɗauke ka ba gadi ba?
Alhaji, barka da yamma, ina wuni?
Idan ka gaji da wannan aikin gadin ne, ka gaya min kawai in nemo wani in saka.
A yi min aikin gafara. Alhaji, ina wuni? An yi ni lafiya?
Ka je ka bar min ƙato ya shigan min cikin gida na har ɗakin matata.
Wani ya shiga wannan gidan?
Aikin da na ɗauke ka kenan?
Alhaji, ai wannan mutumin da ya shigo, na ce daga ina ina za ka je, ni fa gadi nake yi kiyashi. Alhaji ya hana. Na ce shi ɗan uwan hajiya ne. Kuma na gashi shi ma saurayi saurayi kyakkyawa. Na ce Alhaji ya iya zaɓen dangi. Sai na yarda Alhaji da shi da hajiya kalansu ɗaya Alhaji. Shi ne an ba shi dama ya shiga. Ashe mai ta'adi ne.
Ba wannan na tambaye ka ba.
Idan ba za ka iya wannan aikin ba ne, kawai ka sanar da ni na nemi wani.
Alhaji, wallahi da na san mungu ne, da na san mai bakar manufa ce, da na yage shi. Dan gaji gadi, Alhaji.
Na gaji da irin wannan sakaci naka, kuma ban yadda ba. Daga yau ko sauro ban yadda ka bar min shi ya shigo min cikin gidana ba. Ka ji na gaya maka.
Na ji, ba za a ƙara ba. Ko dai yaron nan ɓarawo ne, wallahi ban sani ba. Da na farga ba shi da gaskiya, da na ɗauko kwari da bakata shege mazuwa ɗaya, da na masa harbi 70 ɗaya bayan ɗaya, 70 can, da yanzu ana can ana sallar ɗan banza.
Assalamu alaikum. Barka da. An wani lafiya? Lafiya kalau, gajiya. Lafiya kalau. Malam, kai ɗan sanda ne ko?
Sai ka tambaya ba?
Yawwa, to da Allah dama ƙara na kawo.
Ƙarar fa?
Na kawo ƙara ne. Yawwa, akan akwai mijin ƙawar abokina. To shi kenan.
Mijin ƙawar abokinka.
Eh.
Lafiya na ganka a rana a tsaye, kuma na ganka ba a yanayin da na saba ganin ka ba, na ganka yau a firgice kamar wanda aka koro ka.
Hajiya, ashe haka aure yake? Ashe haka aure yake, Hajiya? Baƙin cikinsa ya fi farin cikinsa yawa. Hajiya, da na san haka aure yake da ban yi shi ba.
Haba Yakubu, haƙuri za a dinga yi.
Akwai gagarumin mas'ala a ce mutum ya shiga cikin gidansa ko cikin ɗakinsa ya tarar da iyalinsa da wani, kuma sannan wannan ɗin ya zama wani mutum ne da suka yi soyayya da wannan iyalin nasa a baya. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Sannan kuma kai ko da ma a ce ɗan dako ne ko ɗan garuwa, ka shiga ka same shi da iyalinka, dole zuciyarka sai ka ji wani abu. To inda muka yi wa Allah godiya da Allah ya sa wani abu da ya faru tsakanin ta ita da shi, kuma ba samun ta kai da shi da ita wani abu yana faruwa ba, ko?
Haka ne, eh.
To alhamdulillah, Allah ya maka albarka da baka yi barar da baka ka saki ta. Akwai shawarwari da nake so in baka akan abin da ya shafi su mata. Mata mafiya yawansu hankalinsu a goshe yake, kuma mafiya yawansu idan aka ce ga abu ya faru, ba sa yi masa kallon a'a me addinin musulunci ya ce, ba ma sa yi masa kallon me zai gyara al'amura. Kawai abin da suke kallo me zai faru a wannan lokacin, bari a gudanar. Kuma akwai nassin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa su mata an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari na ɓangaren hagu na ɗa namiji, kuma ƙashin haƙarƙarin ma kuma na sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne muku wasici tare da mata, ku zauna tare da mata tare da wasici, ku zauna da su, ku yi haƙuri da su, saboda su da wannan ƙashin haƙarƙarin da aka halicce su, in ka ce sai ka miƙe mace ta tafi sambel, ka ɗauki ƙashin haƙarƙari na sama ka ce sai ka miƙe shi ya miƙe sambel, to me za ka yi masa? Karya shi za ka yi. Haka annabi ya ce. Karya tan kuma ita mace, karya wannan ƙashin kuma ma'ana sakin matar kenan. Idan ka ci ka auro wata, ita ma haka take. In ka ci ka auro wata, Haka take, haka Ubangiji ga baki ɗaya ya halicce su. In ka ce sai ka sami yadda kake so 99 cikin 100, to za ka mutu baka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ce idan ka ji daɗi da su ta wannan ɓangare, to kai har kai haƙuri da su ta wannan ɓangare, dan sai sun yi maka. Dan haka ma Bahaushe mutum ba karamar fikira Allah ya masa ba. Yake magana mai kama da nassi, yake cewa ita mace na ba tukunya bace, balantana in ka je siya ka kwankwasa ka duba ce mai aminci. In ka yanzu misali da ka saki wannan mata taka akan wannan, gaba kuma wacce za ka auro, wataƙila sai ka auro wacce za ta zage mu.
Eh, gaskiya ne.
To ka gani, saboda haka sai ka yi haƙuri kawai ka zauna da su tare da wannan halitta da Allah Ubangiji ya musu. Amma akwai wani babban gyara da muka bari muke shan wahalar matanmu na Hausawa. Babban gyaran da muka bari shine ilimi na addinin Musulunci. Ko da akwai na boko, kuma ko babu na boko, lalle mace ta zama ta san me ake koyawa, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya matsayin ka yake kai mijinta, yaya kake, sannan za a samu damar taimaka biyayya. Matarka idan a unguwarku da kuke akwai wata makarantar islamiyya, ka saka ta. In ma babu, ka kai ta makarantar ko ina ne, ka ɗauki nauyin kai ta. Idan ta ilimi, insha Allahu abin da zai faru a cikin 100 ba zai fi guda 5 za ta yi maka shi ba, domin za ta iya karanto mai Allah ta'ala ya ce, mai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, mai Allah ya tanada in an yi hakan. Rashin sanin shi ke janyo wasu ke yin wani abubuwa.
To shikenan, insha Allah idan na tashi zan nema mata fom. Da yake akwai makaranta a nan bayan gidana. Insha Allah na tashi zan karɓa mata fom ɗin sai a sa ta a makaranta.
Ubangiji Allah kyauta. Ka shiga ciki ka ce da manta da ta zo nan na son ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawa, sannu.
Ka dawo?
Na dawo.
Yanzu bari na je na kawo maka ruwan sanyi ka sha ka ji daɗi, sai in kawo maka abinci ko?
Eh to gaskiya ina gama dai ki ƙyale ruwan nan kawai. Na sha ruwa, ba damuwa. Zan je na yi wanka kafin na ci abinci. Wannan littafin Hausa ne kike karantawa?
Wallahi labarin soyayya nake karanta mai daɗi.
Gaskiya ne, amma lalle ku da ma ba a raba ku da karance-karancen littattafai dai na Hausa.
Ya za a yi?
Gaskiya ne. To, dama kin gane ko? Kina ji ba? Na yi wani tunani akan zaman kaɗaicin nan da kike yi. Ke ke kaɗai shiru, silent, babu wasu waɗanda za su ɗan dinga ɗebe miki kewa kafin na dawo aiki. Sai na yi tunani na biyu, akwai wata islamiyya a nan bayan gidana. Yawwa, na karɓo fom, za ki cika, za ki na zuwa. Kuma wani abin farin cikin ma, iya Asabar da Lahadi ne, babu takurawa.
Ka ga dakata Yakubu. Me kake nufi da ka kawo min fom ɗin Islamiyya? Kana nufin tun da a gidanmu ba a kai ni Islamiyya ba sai yanzu da in zo gidanka? Wato jahila ka auro?
No, kina ji ko? Ba wai ina nufin haka ba ne. Kin san shi ilimi ai kogi ne, ko ba haka ba? Su kansu malamai ma suna zuwa su ƙaro ilimi. So kin ga bai wuce ki ƙara ɗaukar wasu abubuwa da suka shafi yaya za ki zamantakewar gidan aurenki.
Shine yanzu ka je ka ɗebo min wani fom ɗin Islamiyya wai za ka kawo min.
Haba Nadiya, ya kamata ki fahimce ni.
Idan kana tunanin abin da ya faru wancan lokacin ne, to ni ba jahila ba ce, da ilimi na. Ko na ce maka ina buƙatar karatu?
Ba wai ba kya buƙata ko kina buƙata ba ne ba. Wajibi ne akan kowane miji ya nema wa matarsa, ya koyar da ita ilimin addini. In kuma ba zai iya ba, baya da wannan lokacin, ya kamata ya kai ta inda za ta
To ni ba zan yi ba.
Fom dai na riga na karɓo gaskiya. In za ki cika, ki cika. In ba za ki cika ba kuma, ni zan cika zan mayar musu.
Islamiyya Ko za ka ga Islamiyya. Islamiyya ba za a ce ba. Ni da ƙarni suna kafar wando. Sai Islamiyya ce ba za.
Nadia! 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 Takardun me na gani an gutsitsira su an zubar da su a cikin falo?
Au. Fom ɗin Islamiyyar da ka kawo ni.
Fom ɗin Islamiyyar da na kawo shi kika yayyaga, amma ba ki da mutunci.
Abokin matata, abokin matata, abokin matata, abokin matata. Bestie ne aboki ne na matata, laifi ne, ita ta ɗauka daidai ne, tun amana shirme ne.